أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Alfurkan da ke Aren Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa. A wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 24 da watan tara shekara ta 2022, wanda ya muwafaka da 28 da watan biyu, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke yi a kowane mako, kuma muna nan ne a cikin Suratul Baqara aya ta 146 a wannan majalisi namu na 24. Kamar yadda muke nanatawa a kowace rana ta Lahadi, za a iya kama mu a gidan rediyo Murya Adar domin sake maimaici wannan karatun daga ƙarhe 10 zuwa 11 na sahe. Wanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aikin, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. A bayan darasi na baya mun karanta har zuwa inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ambata mana nasu addini ba, sannan sashen su ba za su bi wani addini ba na sashe. Wala inittaba'ata ahwa'ahum, da zaka bi san rayukansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan wani ilimi ya zo maka daga wajen Ubangiji cewa kai ne akan gaskiya, innaka izal lamina zalimin, to idan ka yi haka za ka kasance cikin azzalumai. Shi ake ba da al'ummarsa ake. Bayan nan sai Allah madaukakin sarki ya ce alladina atainahum kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba alkitaba littafi, su ne Yahudawa da Kiristoci, ahlul kitab kenan, ya'rifunahu, sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sun san lamari na alƙibla, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ɗiyansu na cikinsu. Wa inna fariqan minhum, amma akwai wasu sashe daga cikinsu, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum ya'lamun, kuma sun san cewa shi annabin Allah ne. Alhaqqu min rabbika, gaskiya ita ce gaskiya wadda ta fito daga wajen Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarina, dan haka daka kasance cikin masu shakka. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya Allah yake cewa alladhina atainahumul kitaba. Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa wannan aya ta sabko ne game da muminai wanda suke ahlul kitab, wanda suke cikin Yahudawa da Kiristoci. Akwai waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, akwai wanda suka yi imani cikin Yahudawa da Annabi Musa, kuma suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Abdullahi ibn Salamin da kuma sauran mabiyansa. Sun kasance sun san siffofi na annabi Muhammad, sun san garin da za a turo shi a matsayin manzo cikin littattafansu, kamar yadda suka san ɗiyansu na cikinsu yayin da suke wasa tare da yara. Abdullahi ibn Salami yake cewa li'anni kuntu ashadda ma'rifatan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi bani, lalle ni na fi sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da ɗiyana. Faƙala Umar bin al-Khattab, sai Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ya ce masa, wa kaifa zaka ya ibn Salamin, to me yasa kace kai ka fi sanin manzo Allah idan ka gansa game ma da ɗiyanka na cikin ka? Ƙala, sai Abdullahi bin Salamin ya ce, li'anni ashhadu anna Muhammadar Rasulullah haqqa yaqinan, saboda na san annan Muhammad annabin Allah ne akan yaƙini kuma da gaskiya. Wa anna la ushidu bidhalika ala ibni li anni la adari ma ahdasa nisa'u, amma ban shaida haka game da ɗiyana, ban san abin da mata suke aikatawa ba. Kaga shi wannan wanda ya bi gaskiya, ya bi annabi Muhammad, ya san siffofinsa, ya san sa a cikin Attaura, sun san sa a cikin Injila, kuma gashi ya zo garin da aka ce za a tayar da gari annabi na ƙarshe shine garin Makka, zai zo hijira a garin Madina. Wannan akwai sifofinsu a cikin Attaura, akwai sifofin shi a cikin Injila. Haka sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai sifofinsu a cikin Attaura, akwai sifofinsu a cikin Injila. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake ce masa, waffaqaka Allahu ya ibn Salamin, Allah ya datar da kai da alheri ya kai Ibn Salam. Waɗansu malaman tafsiri tun daga sahabbai kamar irin su Ibn Abbas sun tafi akan cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, ay ya'rifuna anna al-ka'bata baitullah. Waɗanda Allah ya ba alkitab, Yahuda da Kiristoci, sun san da cewa Ka'aba ita ce ɗakin Allah, kuma sun san da cewa nan ne za a duba domin a riƙa yin sallah ana ma Allah bauta. Sannan kuma za ya kasance duk wanda ya bi wannan alƙibla, duk wanda ya dibi Ka'aba yana sallah, shine yake akan daidai. Sun san da wannan zancen cikin littattafansu. A malamai sun tattauna akan cewa menene hikima kiran ɗiya a madadin gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke gane ɗiyansu, ba a ce kamar yadda suke gane kansu ba. Ai abun da ya kamata shine a ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna anfusahum, saboda ɗan adam ya fi sanin kansa fiye da kowa. Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. To miye hikimar kawo wa ɗiya a wannan wurin game da kawo kansu? A malamai suka ce abun da yasa haka, ɗan adam zai zo wani lokaci wanda bai san kansa ba, wanda bai san ma shi ko wane ne ba, in ma yana cikin ciki ko kuma yana jariri ko kuma ya fara rarrafe, ya fara iya tafiya kan dai ya hankali. Kaga wannan marhala da ta biyo ma ɗan adam wadda shi ma bai san ko wane ne ba, wannan yake sa ashe ba za su ce ba ya arifuna hu kama ya arifuna anfusahum ba, sai Allah ya ce kama ya arifuna abna'ahum, saboda ɗan ɗanka wanda ya taso ta ƙashinka ba za a zo wani lokaci wanda baka san shi ba, ko za a haife shi yana ga hannunka, ya tashi ya iya tafiya, ya iya rarrafe, ya iya tafiya, ya girma. Wannan processes kin da ya biyo na girman shi, ai duk ka yi sibirkin shi ko kuma yayin da kaga ɗanka ka dai san wannan shine ɗan ɗanka, ko cikin yara ka gan shi ka san da cewa wannan ɗan ɗanka ne. To irin wannan sanin da suka maɗiyansu, haka ne suka san annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A labari ya zo a cikin littattafai sosai-sosai game da cewa wani irin siffofi ne yayin da suka gani suka gane cewa annabi shine annabi. Imam Ad-Darimi a cikin sunanikinsa ko Musnad ya kawo siffofin annabi Muhammad a cikin Attaura, ya kawo siffofin annabi Muhammad a cikin Injila da kuma sauran littattafai na Ahlul Kitab. Wannan littattafan da aka kawo sunaye na annabi da siffofinsa duka fa daga cikin littattafai na Ahlul Kitab ne aka ɗauko. Sannan kuma malamai irin su Abu Isa at-Tirmizi ya yi littafi guda ɗai wanda ya sami shi Shama'ilil Muhammadiyya, duk wani abu wanda annabi Muhammad yake yi, hatta da yadda yake fita gida, yadda yake shigowa, yadda yake cin abinci, yadda yake kwana, ya ma fara ne da wace irin halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita, ya tuƙe littafinsa game da ru'ya, mahalikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan littafi na Shama'ilul Muhammadiyya na Abu Isa at-Tirmidhi abun da ya kumsa kenan. Daga cikin su akwai Muwadda ta Imam Malik, ita kuma ta tuƙe nema a ƙarshen ta da Asma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauran littattafai irin su Ashafa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, da kuma irin littattafan da aka ba da siffa ta annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda da ni da kai da ke da ita ake son mu san irin wannan siffa, ta yadda ko cikin maliki muka yi malikin annan Muhammad mun san da cewa shine, ta yadda da mun gan shi mun san cewa shine muka gani. Amma irin ƙaryace-ƙaryacen da ake yi cewa an yi mahalikin manza Allah, wannan fa in baka san siffar shi ba, duk wanda aka ce maka an gani raida za kai, ya siffofinsa yake, sai ka je kai ma ka karanta ka koya ka sani. Sannan biyayya da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole ne a cikin addinin musulunci. Daga cikin abubuwa wanda za a tambayan mutum ranar tashin kiyama tun ma a cikin kabarinsa, akwai za a tambaye shi wane ne annabinka, wane ne aka turo muku a matsayin manzo. Baka wucewa a kabari sai ka amsa wannan tambaya. Ba wucewa, baki wucewa, ba mu wucewa sai mu amsa wannan tambaya. Yayin da muka amsa ta daidai, to lokacin nan ne za mu samu mu tsira. In kuma muka yi kuskure wajen amsa ta, to kabari akwai matsala, sannan kuma za a tada kiyama mutum zai shiga uku. Daga cikin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fima amara. Duk wani abu wanda annan Muhammad ya yi umarni game da shi, to ka yi biyayya, ka bi wannan abin. Allah ya ce man yuti'ur rasul faqad ata Allah. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yayin da ku kuke cewa kuna son Allah, son Allah yana tasiri ne lokacin da aka ga kana son wa, kana sa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ce bai so. Aka ce kila wa man ya aba ya rasulullah, wane ne ba zai so ya shiga aljanna ba ya manzo Allah? Manzo Allah ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni to shi zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mini shine ya ƙi ya shiga aljanna. To babu wata soyayya wadda za ka yi ma masoyi kamar ka bi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan ibn Sabit yake cewa a dadai wannan soyayya tana daidai da abun da kake rayawa a zuciyarka da to ka bi shi. Law anna hubbuka sadiqan la'ata'atahu innal muhibbu liman yuhibbu muti'u. Ai duk wani masoyi zai biyana akan masoyinsa. In masoyinka ya ce kai kaza, to tafiya ne kaɗai za kai ka yi shi. Kenan kai ma idan kana sa annan Muhammad za ka yi mishi biyayya mataki na farko cikin duk abun da ya yi umarni a kansa. Mataki na biyu shine tasdiquhu fi ma akbara, ka gaskata abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi cikin duk labarin da ya ba da. Kuma aka ce wa huwa sadiqu almasduq, shine mai ba da labarin gaskiya kuma wanda yake da gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma'asumi akan yin ƙarya, ma'asumi akan yin kuskure, dan haka ba zai ga ƙarya ba. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kenan duk wani abu, mataki na biyu, duk wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan sa, ka gaskata. Mataki na uku, ijtinabu anhu ma naha, ijtinabu ma naha anhu, nisanta duk abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ga ayi wannan abun, ka nisance sa. Ka fara daga nisanta shirka, ita ce zunubi mafi girma, sannan ka nisanci zunubai masu halakar da ɗan adam, alkaba'ir kenan, sannan ka sabko ka nisanci as-saga'ir min zunub. Yayin da ka nisanci waɗannan zunubai gabaki ɗaya, to lalle ka bi ka nisanci abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana waɗannan abubuwa. Kuma wannan yana nuna cewa kana son fiyayyen halitta annan Muhammad, sannan kuma soyayyen nan tasa da za ka yi ita ce za ta ƙara maka imani, tana hauhawar da imaninka. Rishin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa imanin ka ya rage. Abu na uku, Allah ya ubadullaha illa bima amara ala lisanihi Alaihi salatu wassalam. Ga'are da abauta ma Allah, ga'are da ayi ma Allah da'a sai cikin irin abun da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai cikin irin abin da annan Muhammad ya yi umarni a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya yi wani lamari na addini wanda ba mu muka ce ayi ba, to wannan an maida mai kayansa. Komi soyayyar da kake ma annan Muhammad, ba za ka yi wani aiki na nagarta ba sai in shi ya ba da febe, ya ba da umarni da cewa a yi. Idan kuma kayi aikin banza, babu wata lada da za ka samu. Mala yake cewa ilam anna mahabbatan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa mahabbatu ma ja'a bihi wajibatun. San manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, bin abunda manzo Allah ya zo da shi, to dole na. Faman abaga da shay'an mimma ja'a bihi alaihi salatu wassalam walau amila bihi kufran. Duk wanda yake abun da annabi ya zo da shi, ko da ko zai aikata wannan abin, to wannan yayi kafurci. Wala yakfi mujarratul mahabbati, bal la budda ay yakuna ahabba ilayka min kulli shay'in hatta min nafsika. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kasance ba so na gaskiya sai in ka fifita san shi fiye da ma yadda kake son kanka. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake cewa manzo Allah, ni ina son ka fiye da kaina. Manzo Allah ya ce, Umar, har yanzu imanin ka bai kai imani ba. Manzo Allah, ina son ka fiye da ma yadda nake son kaina. Manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar. Allah ya ce, qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa dami wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratan tahsawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadan fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Idan mutum ya fifita san waɗannan abubuwa game da san Allah ko san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya jira har Allah ya zo da lamarinsa. Malam ya ci gaba da cewa fa innahu man ahabba shay'un asara wa asirin muwafaqatahu. Duk wanda yake son wani abu, za a ga soyayyan nan ta yana so a kansa, sannan kuma zai kasance yana biye wannan abun da yake so na duk abun da ya shi ma zai bi. Mala ya ce fasadiqu fi hubbin nabi sallallahu alaihi wa sallam man tazahara alaihi alamatu zalika bil iktida'i bihi wattiba'i sunnatihi qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ta'atu awamirihi wajtinabi nawahihi wa ta'addubi bi adabihi fi usrihi wa yusrihi wa manshitihi wa makrihi. Wanda yake bin annabi Muhammad shine wanda yake bin sunnarsa ta furuci ko sunnarsa ta aiki ko sunnarsa ta takariri, kuma shine wanda zai bin sa komi daɗi komi wuya. Duk wani abu wanda ya zo da shi, dakka ga wuyarsa, kawai kai koyi da shi, kana akan gaskiya. Wa min alamati hubbin nabi sallallahu alaihi wa sallam. To wani irin alamu ne za mu gani domin mu san cewa mu muna cikin masu annabi Muhammad? Wai shin kiɗi ne za mu yi da rawa, mu ta tuma muna haɗowa, ko mu ta wani aiki wanda bai da kyawo? Ya za mu yi mu gane muna son manzo Allah? Kai, ya za a yi ka gane kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mala yake cewa wa li muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam alamatun kasira. Cikin soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alamomi masu yawa. Min ha, daga cikin wannan alamomin, kasaratu zikrihi wassalatu alaihi, yawan ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu gani.
Ambaci sunansa, to suna jin zuciyoyinsu za su cire ta yadda suke girmama shi, suke darajantar da shi. Aka ce ba a taɓa wani mutum ba a tarihi wanda mutanensa suke girmamar da shi kamar annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majalisin shi ma in ake, sai ka aza kamar tsuntsaye ke saman kanun mutane saboda yadda suke da natsuwa. Amma mu kuma ya muke da wannan soyayya? Haka muke yi ko ba haka ba? Idan haka ne mu ci gaba, idan ba haka ne ba sai mu gyara. Daga cikin soyayya ga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine san mutanen gidansa, san sahabbansa. Dakkare da ka zagi sahabbansa, dakkare da ka zagi iyalansa. Qadi Iyad a cikin littafinsa na Ashafa bi ta'rifi huquqil Mustafa yake cewa, ya hikaito wannan magana ne daga Imam Malik ibn Anas alaihi rahmatullah. Imam Malik yake cewa a man shatama nabiyya sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutila, wannan mutunan za a kashe shi ne, ba a matsayawa a ce wai ya tuba, a'a, kashe shi ne kadai za a yi. Wa man shatama ashabahu uddiba, wanda ya zagi sahabbansa za a ladabtar da shi na. Wa qala ai da Imam Malik ya ci gaba da cewa man shatama ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zagi ɗaya daga cikin sahabba annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka Ababakarin wa Umara wa Usmanu aw Muawiyata aw Amri bin As radiyallahu anhum, fa in qala kanu ala dalalin wa kufrin qutila. Idan ya zagi waɗannan sahabbai kuma ya ce suna akan bata kuma suna akan kafirci, to wannan mutuna a kashe shi, inji Imam Malik alaihi rahmatullah. Wa in shatamahum bi ghairi haza min masha tamatin nasi nukila nakalan shadidan. Idan kuma ya musu irin zagi ne da ake na yau da gobe, to azabtar da shi azaba mai tsanani. Wa qala Ibn Habibin man gala min ash-shi'ati ila bughd Usman radiyallahu anhu wal bara'atu minhu uddiba azaban shadidan. Duk wanda ya ƙetare iyaka daga cikin 'yan Shi'a da sauransu har suka kai da ƙiyayya da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Sayyidina Usman, wannan mutumin ya ce a ba su kashi kashi a mai tsanani. Wa man zara ila bugu da Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma fal uqubatu alaihi ashaddu. Wanda yake kin waɗannan sahabban guda biyu, to ai mishi uquba mai tsanani. Wa yukarriru darbuhu wa yutali sujnuhu hatta ya muta, ai ta bashi kashi a sa shi gidan kaso sai ma iya mutu, sannan a fiddosa daga cikin gidan kaso. Wa qala Sunun alaihi rahmatullah man kaffara ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam Aliyan aw Usman radiyallahu anhuma a gairahuma yuja'u darban. Yace a buge shi, a bashi kashi har ma ya jimu akan wannan bashi kashin da ake yi, ko ya mutu shine yayi asara. To haka matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so su, ka so su, ka so su, sannan kuma ga a same ka cikin waɗanda suke zagin su, ga a same ka cikin waɗanda suke tozarta su. Warwaya an Malikin anna man sabba Ababakarin julida wa man sabba Aisha ta kutila. Duk wanda ya zagi Aisha, inji Imam Malik, ya ce a kashe shi. Sai aka tambayi Imam Malik, me yasa kace a kashe wanda ya zagi Aisha? Yake cewa man ramaha faqad khalafa alqur'ana. Duk wanda ya zage ta to ya saba ma alqur'ani. Allah yake cewa ya izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minina. Bayan an ba da labari na sayyidina Aisha ta yadda Allah maɗaukakin sarki ya wanke ta akan abun da ake mata zargi akan shi, Allah ya ce idan mutum ya dawo ya yi irin wannan aiki, to ya kasance ba mumini ba. To wannan shine abun da ya ce game da hukuncin wanda ya zagi ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa amma sifatihi, to bayan mun san ta yadda za a yi mu gane cewa muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko, to ya za a yi mu gane siffofinsa? Idan wani ya zaka ya ce ya yi mahalki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abu na farko da ya kamata mu fara tambayarsa shine menene siffofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Daga yana da gashi har zuwa ga kafaɗai, wannan gashin nashi kuma fari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya bai ka tahiya kamar mai gangarowa, Haka bai zai ta ba kamar sallam sallam irin wani mai tahiya ta hawainiya. Daga cikin siffofinsa, kana ashja'un nasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ashja'un nasi, ya kasance yana da zarumta, ya fi ma kowa zarumta. Lokacin da aka yaƙin Uhud, kowa yana gudu, manzo Allah yana fuskantar kafirai yana cewa ana bin Abdullah, ana bin Abdul Muttalib, ana Rasulullah. Haka yake fuskantowa makiya, kuma shi ya tsaya a wannan wurin sai da aka samu wata nasara, aka fita da sauran sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya kasance mai yawan kyauta, musamman a cikin Ramadan. Idan da ni da kai mu ma muna da yawan kyauta, mu yi kwaikwayo da irin ɗaya daga cikin tabi'un annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya kasance mai yawan hankuri, ya kasance mai yawan kumiya, ya kasance mai yawan juriya akan sahabbansa. To da ni da kai haka ake son mu kasance. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min haulika, da ka kasance mai kaurin rai akan waɗannan sahabbai, da sun watse sun barka. To haka ne ake so da ni da kai mu kasance a irin waɗannan watannin masu zuwa gaba gare mu. Ana yin wasu abubuwa na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan abubuwan su ne ake sa a karantar da mutane domin su tasirantu da su a cikin rayuwarsu, domin su tasiransu da su a cikin jikinsu, har ma ya sa su kasance a ko'ina suke suna irin tabi'un annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk abin da za a kago a ce addini ne ko yana da alaka da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dai ba irin waɗannan abubuwan ne ba, to wannan abun ba addini ne ba ko kaɗan. Allah yake cewa ya'rifunahu, sun san annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ɗiyansu. Wa inna fariqan minhum, sannan akwai wasu tawaga daga cikinsu, cikin wa? Cikin ahlul kitab, la yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya. Menene gaskiya? Shine siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin littattafansu. Wa hum ya'lamun, kuma face sun san da cewa lalle wannan shine annabin Allah, lalle abun da ya zo da shi gaskiya na. Allah yake cewa alhaqu, lalle gaskiya, min rabbika, daga wurin Ubangijinka take. A Imamu Sidi a cikin tafsiri sai ke cewa alhaƙu da ake ambata a nan shine magana akan alƙibla. Kun ga ana magana ne saman kan alƙibla, sannan kuma aka juya aka dawo ana ba da cewa lalle suna ɓoye siffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kenan kai da ni mu gane cewa ba wai alƙibla kaɗai ce suka ɓoye ba, akan cewa sun san da cewa za a zo wani lokaci wanda za a riƙa dibin Ka'aba. To ba wannan ba kaɗai ma, har siffa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ɓoye wadda take cikin littattafansu. Imam Sa'id yake cewa wannan gaskiya ita ce ya gaskiya, don haka fala takunanna, da ku kasance minal mumtarina, cikin masu shakka. Wannan ko da yake ana magana ne ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ba da shi ake ba, da mu ne ake al'ummarsa, don mu kasance cikin masu kwankwanto akan duk abun da ya zo da shi. Imamu Sidi yake cewa wannan aya ta tattaro abubuwa wanda suke tsarkakar da zuciya, sannan kuma suke sa rayuwa ta yi daɗi idan ta jiya, shine biyayya.
من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wali kullum wijhatun, a kowace al'umma suna da wata alƙibla wadda suke bi, huwa muwalliha, wadda suke dubinta lokacin da suke yin ibadunsu. Fastabiqul khairat, dan haka ku yi gaggawa zuwa ga ayyuka na alkhairi. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, duk inda kuka mutu, ya atibikumullahu jami'a, Allah Maɗaukakin sarki zai tattaro ku gabaki ɗaya a ranar tashin kiyama. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki, ala kulli shay'in qadir, akan komi Allah mai iko ne akan haka. Allah a cikin wannan aya yake cewa wali kullin wijhatun huwa muwalliha, ai wali kulli ummatin min al-umami qiblatun yatawajjahu ilaiha kullu wahidatin minha fi salatihi, fabadiru ayyuhal mu'minuna mutasabiqina ila fi'l khairat as-salihah allati shar'aha Allahu lakum fi dinil islam, wa sayajma'ukum Allahu jami'an yawmal qiyamati min ayyi mawdi'in kuntum fihi. Allah yake cewa kowace al'umma tana da alƙibla wadda take fuskanta domin yin sallarta. Kamar yadda muka sani, kowace al'umma.
Allah ya hukunta musu yin sallah, sai dai irin wannan sallah da muke yi mai rako'o'i bibi, a mai rako'o'i biyu da huɗu huɗu da uku, irin ta ce suke yi. To ba a gaya muna haka ba. Allah dai ya nuna muna cewa kowace al'umma tana da alƙibla wadda take dubi domin yin ibadunta. Annabi Isa yake cewa inni atani alkitaba ko waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati. Kaga har Annabi Isa an ce su yi sallah. Annabi Musa Allah ya umarce sa da cewa yake cewa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Ba ita ba. Ake cewa wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa ali qaumikum li Misra buyutan faj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Kaga annan Musa saboda tsanani ya yawa, Allah yake ce masa da kai da al'ummarka da ɗan uwanka, to ku shiga cikin gidajenku ku maida su alƙibla domin ku tsere sallah a cikin gidajenku. Kaga kenan kowace al'umma, ashe ba mu kaɗai ne ba waɗanda muke fuskantar wata alƙibla muke yin ibadunta. Kowace al'umma haka take. To nan kenan kuma Yahudawa ko Nasaru da kuke zance aka wannan alƙibla da aka juyar da ita, ba mu kaɗai ne ba mu musulmi aka yi ma haka. Kowace al'umma tana da alƙibla wadda aka ce ta fuskance ta. Allah ya ce fastabiqul khairati, abunda kawai ake so da ni da kai da ke da ita mu yi gaggawa zuwa aiki na alkhairi. Imam Sa'idi a cikin tafsirin sai yake cewa fastabiqu alkhairat wa man sabaqa fid dunya ila alkhairat fa huwa sabiqun fil akhirati ila aljannati. Wanda ya gaggawa zuwa ga ayyuka na alkhairi a nan duniya, to a lahira shine yin gaggawa zuwa ga aljanna. Allah ya sa mu kasance a cikin su. Imam Sa'idi ya ci gaba da cewa fasabiquna a'la alkhalqi darajatan wal jannatu, wanda suka yi gaggawa zuwa ga aiki na alkhairi nan duniya su ne za su samu aljanna maɗaukakiya da gaggawa. Tashtamilu jami'ul fara'id, wannan gaggawa da aka ce ilal khairati ya ƙumshi dukkanin ayyuka na nagarta, ya ƙumshi duk ayyuka na farillai, wannan wafil da kuma ayyuka na nafila, minas salati was siyami was zakati wal hajji wa umratin wa jihadin. Ya ƙumshi salloli na farilla da salloli na nafila. Wasu malamai kama cikin Imam al-Qurtubi yake cewa Ibn Umar ya tafi akan cewa fastabiqul khairat shine yin sallah a farkon lokacinta, saboda an tambayi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ayil amalu afdalu ila Allah, me yake cewa? As-salatu ala waqtiha, shine mutum yayi sallah akan lokacinta. To Allah ya ce fastabiqul khairat, duk wani aiki wanda yake na alkhairi na, to ka kasance gaba gaba a cikin shi. Duk wani aiki wanda yake na ɓanna ne, to kai baya baya a cikin shi. To haka sallah Allah daga asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba da an kira sallah ka aje duk abun da kake yi ka tai zuwa sallah. Allah ce fastabiqul khairati, ku yi gaggawa zuwa ga ayyuka na alkhairi, musamman ga lokacin sayi nan zai kamawa, lokacin nan ake ganin waɗanda suke kula da sallah ta asuba da kyawu. Ko wani ana as-salatu khairun minan nawmi yana jawo bargo yana ƙara lufi ana cewa to sai fa akwai baka da uzuri a wurin Allah. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tare da ɗaya daga cikin sahabbansa suna tafiya, manzo Allah ya ce masa sal ni ma shi ita, tambaye ni duk abun da kake so ka tambaye ni. Wannan sahabin ya tsaya yayi dogon tunani, ya ce as'aluka murafaqatuka fil janna. Manzo Allah, abun da nake so shine gane ga ka a cikin aljanna. Kaga wannan ba ƙaramin tunani na ba. Inda mu ne da ce mu ce manzo Allah wata katayyan mota na ga ta wuce, a nemi Allah shi bani irin ta. To su ba haka ba irin mu suke ba. Yace ina son gani ga ka aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace awa gairi zalik, ko akwai wani abu da kake so wanda ba haka ba? Yace ni wannan abun ne nake so. Manzo Allah ya ce masa a'ini nafsaka ala kasarati mi sujud, ka taimake ni akan ka domin mi yawaita yin sallah. Yawaita yin sujada yana nuna yawaita mi yawaita yin sallah. Shine Allah ya ce fastabiqu alkhairat. To shi yasa waɗanda suke gaggawa zuwa ga ayyuka na alkhairi a ko'ina su ne ake kira. Allah ya ambaci mutane na gari tun farko. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu.
Ula'ikal muqarrabun, sai aka ce mi? Fi jannatin na'im, sullatun minal awwalin wa qalilun minal akharin. Kenan dai cikin mutane na ƙarshe akwai 'yan kaɗan. Allah ya sanya mu a cikin wannan 'yan kaɗan. Sannan mu tashi mu yi aiki domin kasancewa a cikinsu. Duk wani aiki na alkhairi idan ana yi, ka kasance mai bada dukiyarka wajen yin wannan aiki, ka kasance na farko farko da ke badawa. Saboda mi? Saboda ka samu duk wanda ya bada dalar shi bayan kai ka fara badawa, ka nuna musu su bada, to za ka samu ladar duk wanda ya bada. Manzo Allah yake cewa man sanna sunnatan hasanatan yakul lahu ajruhu wa ajru man tabi'ahu. Duk wanda ya sunnanta ma mutane wani aiki nagari, to zai kasance yana da ladar shi, kuma duk wanda ya wannan aiki nagari shi ma zai samu lada. To amma idan an ga kana ba da kuɗinka cikin abin da bai kamata ba, saɓa Allah, to ka sani kai ne na farko farko kuma wajen shiga wuta. Tunda mutane na gari su ne na farko shiga aljanna ko, to kai kuma wancan ɓangare kai ke ciki. Allah ya tsare mu. Allah ce fastabiqul khairat, mu kasance cikin masu yin sabko, mu kasance cikin masu yin sauri wajen ayyuka na alkhairi, ayyuka na nafila ko kuma ayyuka na farilla. Allah yake cewa aina ma takunu, duk inda kuka kasance, ya bikumullahu jami'a, Allah zai tattaro ku ne gabaki ɗaya. Kun ga wannan abun na farko an ambaci cewa fastabiqu alkhairat, ku yi sauri wajen ayyuka na alkhairi. Wannan ayyuka na alkhairi sakamakon su a ina ake samun shi? A lahira. To Allah ya ce aina ma takunu ya atibikumullahu jami'a, duk inda kuka mutu, duk inda kuka kasance, Allah zai tattaro ku ne ranar tashin kiyama ga baki ɗaya. Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah ya ce lalle yana rantsuwa ba abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma annakum, Allah ce wallahi zan tattaro ku ila yawmil qiyamati la raiba fihi, ranar tashin kiyama kun babu kwankwanto game da wannan tattarowar da za a muna. Duk inda ka mutu, ko cikin bakin kada ka mutu, ko bakin zaki, ko cikin ruwa, ranar tashin kiyama Allah zai tattaro ka. Wannan rana fa duk wanda ya mutu ko ina ya mutu Allah zai tattaro shi. Wannan shine ake cewa za a tayar da mutane yadda ka san fara, ka annahum jaradun muntashir, yadda ka san fara tana tashi, to haka ne ake tayar da mutane. Da ni da kai, ni ya kamata mu yi domin mu shirya ma wannan rana? Shine tattali da shiri tun lokaci bai ƙure muna ba. Imam mai zuhudi a cikin littafin sana zuhudi yake cewa wa huwa al-hashar wa azamu kulli amrin idza shuhada'u tuqafulul kitabi tara al-a'dha'a tantiqu bil ma'asi idza du'iya ibnu adama lil kisabi wa alqa kullu salihatin ataha muda'afatu sawabi ala thawabi wa ma'siyatan wa asama wa jurman wa sayyi'atin janaha fil kitabi laqad ana tazawwadu in aqalna likai narju bihi husnul ma'abi wa darsul ilmi wal fatwa bihaqqin wa akhdhul hazz min baqi shababi. Yana ambato ne saman ka abun da ya kamata ɗan adam ya yi shiri a kansa domin shirya mu wannan rana wadda Allah yake cewa zai tattaro al'umma ga baki ɗaya sannan kuma a yi hisabi. Ya ce wannan lokaci na alhashar, wannan lokaci ya ce a azama kullu amrin, ya fi kowane irin lamari girma. Allah ma da kansa yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim, abana wanda yake da ɗan karen girma. To kamar ka tambaya Allah ya wannan abun yake da girma dai in gane, aka ce mi yawma tarawnaha tazahalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Mai ciki za ta aje cikinta, ka tuna mace na ɗauke da ciki, wani abu ya zo har ma cikin ya sauka ba ta sani ba. Za ka ga mutane suna maye, kowa bai san inda yake ba, kowa ta kan sana yake yi. Likulli mir'in minhum yawma idin sha'anu yuguni. Wannan lokacin akwai abu mai girma, Allah ya tsare mu a wannan lokacin. Mala yake cewa lokacin da aka tsayar da mala'iku za su yi shaida akan duk abin da mutane suke yi, sannan kuma za ka ga gaɓoɓin ɗan adam suna magana, za ka ga hannunka yana magana, harshe an hana mai magana, cinai suna magana, suna cewa mun zo wuri kaza, hannu ya ce na taɓi kaza, ido su ce mun kalli kaza, har ma ɗan adam na ce ma harshe kun shiru, sai a ce a an taƙana Allahu allazi an taƙa kulli shay'in. Allah da ya baka kai harshe iya magana duniya, to mu ma wannan lokacin shi ya bamu irin wannan abun na mu ma mai magana, babu ƙarya gaba Allah. Allah ya tsare mu a wannan rana. Allah ya sa gaɓoɓinmu su ga ayyuka na alkhairi da muke yi. A sannan kuma za a ba da lada mai yawa ga wanda suka yi aiki na lada, Allah ya sa muna ciki. Wanda suka yi saɓo su ma za a saka musu abun da suka yi, sannan kuma ba za a mance da komi ba. Kun ga komi ba a mancewa da shi. Duk wanda ya aikata aiki na alkhairi aka ce zai gansa, wanda ya aiki wanda ba na alkhairi ba shi ma zai gansa. Mala yake cewa laqad ana tazawwud in aqalla, lalle mu da muka san wannan lamari mai girma na jiran mu, to ya kamata mu shirya ma guzurin da za mu yi domin mu tsira a wancan rana ta lahira. Likai narju bi husnul ma'ab, saboda mu samu kyakkyawan makoma. Mu riƙa karatu, mu riƙa ba da fatawa da gaskiya, mu riƙa bin Allah, mu riƙa bin abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa akazu lakazz min baqi shababi, sannan mu riƙa rabonmu na aikata alkhairi tun muna da sauran ƙurciyarmu. Saboda daga cikin abun da za a tambaye ɗan adam shine min shababihi ko aina afnahu. Za a tambaye ka kai sarmayi, wai wannan ƙurciya lokacinta da ya zo maka hakka tsufa, menene ka yi ma Allah cikin wannan abu, mi kai? Kun ba za ka ce ma Allah baka sani ba, za ka ba da amsa ne. Tun yanzu da ni da kai ƙara ma tun wanga dare na yau, kowa ya je ya zamna ya gani, ni wani ɗan wani ina da shekara 25, wai daga yin hankali na har zuwa shekara ta yau 25, menene ni wanda in an tambaye ni lahira zan ba da amsa? Idan ka san kallon balo na kai duk sati kana na maciki da zaka kallo, to akwai magana. Ya ka ilga awoyin da kake duk sati, an tafiyan maka da wajen shekara guda kana kallon balo. Ka ko in ka ce kana kallon balo wancan lokaci akwai matsala ko? Idan ka ce gidan mes na kake ta ko ina ne, to akwai duk matsala. Amma idan ka ce ka ɓata lokaci banca ka ɓata, ka gyara lokacin ka na a wajen tafiya karatu wajen su Malam Muhammadu, ka gyara lokacin ka wajen tafiya wa'azi, ka gyara lokacin ka wajen yin ayyuka na alkhairi, to ka tabbatar da zaka tsira a wancan rana. Saboda marhala ta ƙurciya ta samartaka marhala ce wadda ake son ka yi aiki nagari domin ka bar wani abu a duniya wanda za a iya koyi da kai. Ashabul Kahfi sun samu wannan daraja ne saboda sun bi Allah. Amanu bi rabbihim. Imanin wanda idan an kira mu a ce ayi kaza mu kiya, to Allah ya ba mu irin waɗannan imani. Sai mu yi koyi da magabatanmu. Aka ce fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbahu bil silah falah. Koyi da masu nagarta shi ma nagarta ne. Annabi Musa yayin da zai tafi ganawa da malamin sa Hidir, da waye tahi? Da sarmayi. Allah ya ce wa iz qala Musa lifatahu atina gada'ana ko laqad laqina min safarina haza nasaba. Wannan sarmayin aka kai da shi, kuma shine Allah ya ba nasara ya fitar da bani Isra'ila daga Baitul Maqdis, ya kai su irin cin nasara cikin wannan tih lokacin da Annabi Musa ya rasu. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun shi ba lokacin da yake da ƙurciya yana ayyuka wanda ba na gari ba.
Ba a taɓa samunsa ba. Ya kasance mai gaskiya, ya kasance mai amana, bai taɓa zuwa ko ina ba, a taɓa zargin shi da komi ba. To da ni da kai haka muke, to sai mu yi mi? Ya kamata a ce duk mu gyara. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya. To wannan lokacin da za a tambaye ka kai sarmayi ka ba da shi, to shine ake so ka riƙa ka gyara tun yanzu, tun kana da sauran rai. Yayin da aka zo lahira babu wani saura a gare ka. Allah yake cewa fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Duk inda kuka kasance, duk inda kuka mutu, to Allah zai tattaro ku ne ga baki ɗaya. Inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, ala kulli shay'in qadir, akan komi mai iko ne. Akwai waɗanda suke da aƙida wadda ba ta da kyawu, masu cewa babu tashi idan an mutu, saboda wanda ya mutu cikin cikin dabba yaushe za a tattara shi? Wanda ya mutu cikin ina yaushe za a tadda shi? Kaga sun manta da hadisai ingantattu wanda suka tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wani daga cikin bayan Allah ya rasu bai yi aiki ko ɗaya ba, ya ce idan mun haɗu da Allah to akwai rigima, Allah wuta ya da ni. Ya ce in ya mutu a sheƙe shi, a sa ƙurar shi a watse ta cikin ruwa. Bayan ya yi wannan wasiya ya mutu aka mishi haka, Allah ya tattaro sa. Kaga an sheƙe shi amma Allah ya mi ya tattaro sa, saboda Allah mi ala kulli shay'in qadir. Allah yake cewa missa kace a maka haka? Yace makhafataka rabb, tsoron ka na yasa nace amina haka. Allah ya ce to na gafarta maka. Kaga duk inda ko ka mutu Allah yana da iko akan tayar da kai. Allah yake cewa wa min haisu karajta, duk inda ka fita kai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka, ka fuskantar da yanayinka ya riƙa dubar ɗakin Allah mai girma. Wa innahu lal haqqu min rabbika, sani dai wannan gaskiya ne daga wajen Ubangijinka. Wa mallahu bigafilin, Allah bai kasance ba mara sani marabkani amma ta'amaluna aka abunda kuke aikatawa, ko kuma amma ya amaluna aka abunda suke aikatawa. Kun ga wannan zance na alƙibla ana ta dai jaddada shi saboda mi? In ana maimaita abu sai ya zamana cikin zuciyoyin muminai su san da cewa lalle wannan abun gaskiya ne. Yayin da aka maimaita shi, Allah ma ya ce muna wannan abun yana da girma, illa alal ladina hadallah, sai wanda Allah ya shiryar da shi. Kaga maimaita wannan abun shi zai sa kowa ya gane cewa ashe wannan abun gaskiya ne, kuma zai riƙe shi shi aiki da shi. Shi sa Allah ya sake maimaita wannan abun da cewa annan Muhammad, kai ma duk inda ka fita kana halin balaguro, kana halin tahiya, ka riƙa fuskantar da yanayinka akan kallon Baitul Haram in za ka yin sallah, saboda wannan shine gaskiya daga wurin Ubangijinka, kuma Allah ba mara sani ne ba akan abun da kuke aikatawa. Allah ce wa min kaisu karajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah yake cewa wa min kaisu karajta, a duk inda ka fita, fa walli wajhaka shatar al-masjidil haram, ka fuskantar da fuskarka a kallon a ɗakin Allah mai girma.
Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskokinku a wajen wannan ɗaki mai alhurma, da Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, ta yadda ba za a samu ba ga mutane waɗanda suke Yahudawa da Kiristoci ga wata hujja ta zo a kansu cewa ai sun ga ana dibin Baitul Maqdis kuma za a dawo a dubi alƙibla a cikin littattafansu. Wannan zai sa ba za su zo su yi muku hujja akan wannan abun ba in ba ku bi alƙibla ba ta ɗakin Allah. Illal lazina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Allah ya ce fala takshawhum, dan haka da ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona, wali utimma ni'mati alaikum, kuma zan cika ni'imata akan ku, wala allakum tahtadun, sannan kuma za ku kasance cikin shiryatattu. Allah ya ce kama arsalna, kamar yadda muka saukar, fikum, cikin ku, rasulan, wani manzo, minkum, wanda ya fito daga cikin ku, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku, wa yuallimukum alkitaba, yana sanar da ku alqur'ani, wal hikmata, da sunna, wa yuallimukum, kuma yana sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abunda kuka kasance ba ku da sani akan sa a da. Allah ya ce fazkuruni, ku ambace ni, azkurukum, za ambace ku, washkuruli, Allah ya ce ku gode mini, wala takfurun, da ku kafurce mini. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ista'inu bis sabari, ku nemi taimakon Allah cikin duk lamarin da za ku yi ta hayya haƙuri, wasu salati, da yin sallah. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya sanya mu a cikin su. Wannan tarjama ce tafsiri, sai sati mai zawa insha Allah sai a ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya gafarta muna, Allah ya saka muna da alkhairi ga baki ɗaya. Waɗanda suke zawa a cikin wannan masallacin Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suke sa dukiyarsu domin kaji da Lipton da komi, Allah ya saka musu da alkhairi. Alaran ma ya ce yana da addu'o, yana da buƙatu masu girma, Allah ya biya mishi buƙatun shi na alkhairi ga baki ɗaya. Allah ya kare mu da shi da dukkan sheri, Allah ya haɗa shi da duk abin da yake na alkhairi na ga mu nan ga baki ɗaya. Su Malam Muhammad Lukman, Alhaji Ibrahim, ga sunan, Allah ya saka muna da alkhairi ga baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu wannan garin namu albarka lahiya. Masu wannan gidan Allah ya saka musu da alkhairi yayin da suka ba mu wannan masallaci domin yin tafsiri a kowane mako, Allah ya saka musu da